Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. Tun bayan da abin da Rahama Sadau ta yi ya ja cece kuce, yanzu kuma an gindaya sharuɗan da zai sa a ba da belin Rahama Sadau. Rahama Sadau dai ta saka hotuna ne inda ta yi posting akan Instagram ɗinta da kuma Twitter. A ƙasan inda ta yi posting ɗin ne, ƙasan hotonta aka samu wani ƙaton arne wanda ya yi comment na rashin mutunci, wanda ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun bayan da ya haka ne abin ya ja cece kuce, kasancewar dama ita Rahama Sadau ta kasance tana yawan yin posting wanda za a yi ta magana, wasu na yabo, wasu na kushewa. Ita kuma jin daɗin ta kenan, kasancewar daga an yi wannan su kuma mutane da dama zaka ga suna ta yin magana a kai, ita kuma burinta ya cika, ta nan kuma take sake samun wanda suke za su kasance tare da ita a shafinta na Facebook da kuma Twitter da na Instagram. Wannan shine halin da Rahama Sadau ta saba tana yi. Daga bisani kuma sai ta je ta ɗau wasu hotuna a wajen George Okoro, wanda shine ya kasance lamba ɗaya a masu hoton Najeriya, wanda yake garin Abuja, inda ya yi mata caji na kuɗaɗe masu yawa, kuma ta biya ta zo ta ɗau hoton. Ta ɗauko hotunan take da niyyar ta ɗora a kan Instagram da Twitter da Facebook. Fati Washa ita kuma ta nuna mata kar ki saka hotunan nan, kasancewar tare suke, UN state ɗaya ne, kuma sun kasance sun shaƙu da juna. Amma dai hakan bata yiwu ba, inda daga bisani ta saka hotunan cikin dare. Ita kuma Fati Washa tana dubawa ta ce, "La, kin saka?" Inda ta yi mata comment da alamun kuka. Wannan saka hotunan nata shi ya jawo cikakkiyar matsala, abin da ya faru ake fama da shi a yanzu kenan. Sai dai kuma an sami wani, wato Malam Lawal, wanda yake shi ya ɗau nauyin wannan abun, cewar lallai sai an hukunta Rahama Sadau, inda ya shigar da takardarsa ta koke cewar a kamo ta a hukunta ta. Bayan an je aka kama Rahama Sadau ne, wanda mutane da dama suke cewa za ta tafi ne, za ta tafi hau jirgi ta tafi Dubai. Amma dai lokacin da aka je kama ta, sai aka samu wani ɗan majalisa ya nuna cewar a ƙyale ta ta kai kanta. Wannan ta sa polis ɗin suka ƙyale Rahama Sadau don ta kai kanta. Amma dai a jiya Rahama Sadau ta je ta kai kanta, amma ta zo a makare. Zuwan da yadda ta yi ne ya sa kwamishinan na Kaduna ya saurara mata, ya ɗaga mata ƙafa, inda ake tuhumar ta akan cewa ta saka hotunan da ta yi ɓatanci ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ta ce ita kuma ba ita ta yi ba, wani ne can daban fa wanda ya yi wannan ɓatancin, ba ita ce ta yi ba. Kasancewar mutane da dama suna ƙalubalantar Rahama Sadau ne aka fara mata wannan batun, inda shi wanda ya shigar da ƙara yake bayanin cewar tabbas idan dai har sharuɗan beli shine kar wanda zai kasance lauyanta ya zama wanda ba musulmi ba, musulmi ne kawai ya san yadda ake shari'a a kotun musulunci. Sannan kuma sai malamai sun tsaya mata kamar haka: ana buƙatar Malam Isa Pantami da Shaggumi da kuma Ahmad Bamba da dai sauransu, wanda ya lissafo su aƙalla mutum biyar. Wannan su ne sharuɗan belin nata, kuma ya zama dole ya zame mata izina wannan abubuwa da ya ta faruwa da Rahama Sadau. Ta dai isa ofishin kwamishina ne a makare da ita da ƙannanta da kuma mahaifiyarta. Wannan shine abin da ya faru da Rahama Sadau. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.